Hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 30 ga watan 9, Septemba kenan, miladiya shekara ta 2023. Inda ba ku manta ba, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka, Kitabu Nailul Awtar fi Asrar Muntaqal Akhbar ko fi Sharh Muntaqal Akhbar. Asalin littafin na Majd a Ibn Taymiyyah ne, kakan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Amma sharhin Nailul Awtar na Muhammad bin Ali Shaukani ne wanda yawa wannan littafi sharhi. Muna a babubuka waɗanda suke ƙarƙashin littafin tsarki, wanda a karatunmu da ya gabata mun shiga babi na biyu wanda ke magana game da tsarkake najasa. Mun gama bayani a babi na farko wanda ke magana akan ruwa. Tunda yanzu ruwa ya tsarkaka, mun san ruwan da ake tsarki da shi da wanda ba a tsarki da shi, to yanzu za a shiga babubuka wanda suke ƙarƙashin wannan babin babba, wanda suna magana akan me? Akan a tsarkake najasa. A babi na farko mun ji hadisi guda biyu. Hadisin farko shine hadisin Sayyidina Abu Huraira, na biyu shine hadisin Abdullahi bin Mughaffal. Dukkansu suna magana akan idan kare ya sha akan kwanon ɗayanku, to ya wanke shi wanki bakwai. Muka ji hadisin ruwaya Abdullahi bin Mughaffal take cewa na takwas wanki, wa afiruhu thamina biturab, ku zuba mashi ƙasa ga wanki na takwas. To mun ji maganar malamai akan wannan hadisi. Kafin mu gama sai lokaci ya muna halin nashi, don haka yanzu za mu tashi da yake nuskokin da suke gabanmu daban-daban, amma dai a wanda suka zo karatun da ya gabata ba mu yi nisa ba, kusan rabi ne na wannan babin, inda malam ke cewa wa qad khalafat al hanafiyya a cikin babin babul i'tibar bil adadi fil wulu'i, kamar ka ce paragraph na biyar ko na shida. Mala ya ce wa qad khalafat al atara, wa qad khalafat al hanafiyya wal atara fi wujub at tatribi kama khalafu fi at-tasbibi. Yace mazhab al-atara, mazhab zaidiyya. In ba ku manta ba, mun gaya muku cewa wannan malamin nan zaidi ne kafin ya zama mujtahidi, ya zama baya taqalidin mazhaba. Mutumin Yemen ne. Majority na mutanen Yemen suna bin mazhabar zaidiyya. A wannan zaidiyya sun fi kusa da ahlus sunna fiye da kusa da Shi'a. Su ra'ayinsu suna ganin Sayyidina Ali shi ya kamata ya zama khalifa bayan rasuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma babu laifi, duk da cewa shi ya fi cincinta, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman su shugabanci jama'a. To almuhim, yana kawo mazhabar zaidiyya wanda suna kusa ga ahli sunna, sannan ya kawo yana kamar da muna ganin wannan mazahib din duka yana kawo su, har yana fita ma da aqwal na wasu malamai. Kai kan Muhammad bin Ali Shaukani mujtahidi ne, bal yana cikin malaman da suke faɗa da taƙalidanci. Ka tsaya ka ga nassi, kakkai ta'assubanci ga nassi, inda gaskiya ta bi ka abin nan ka bi nan. Sannan kuma yana duk wanda ke karanta irin littattafan a Shaukani za ka ga ya fita da ‘yanci na iya fitar da istinbatin hukunci daga aya da kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dan shi ne littattafan Aliyu Shaukani za ka ga littattafai ne na malamai wanda ɗaliban ilimi ya kamata su karanta. To ne yake cewa Hanafiya An yughsala sab'a marratin, faghsiluhu sab'a marratin, da ruwayoyi daban-daban. To duka cikin ruwayoyin da Imamu Malik ya ruwaito babu inda aka faɗi ƙasa. Amma wannan bakwai ɗin akwai. Kun ji dalilin su na ɗaya? Dama mazhabin Malikiya ce ko? Na biyu, qala al-Qarafi, Imam al-Qarafi wani babban malami ne na usul da aqida, ɗalibin Izzu ibn Abdussalam ne shi Imam al-Qarafi. Ana ce mai Shihabuddin Abul Abbas Ahmad ibn Ala. Wannan malamin ba malike ne, amma ku duba duk da zaman shi ba maliki ya ce, shine maliki ce qala al-Qarafi minhum. Imam al-Qarafi wanda shi ma ba maliki ne daga cikin su ya ce qala sahhat fihi al-ahadith. Magana gaskiya hadisai sun inganta da magana cewa ne a sa ƙasa, wannan ƙarin ƙasa na hadisin ya inganta, sai dai fal ajab minhu. Abin mamaki wajen malaman Malikiya, kaifa lam yaqulu biha, me yasa ba su faɗi haka ba? Wanda malaman nan na hadisi sun ce ɗan hadisi ya inganta shine mazhabanmu, kamar da Imamu Shafi'i yake cewa. To amma saboda bai zo cikin ruwayan Malik ba, yana yawa Malik bai san hadisin, bai ga hadisin wa'annan ba, ko kuma bai inganta wajen shi ba. To amma dai Imam al-Qarafi ya ce maganar gaskiya hadisin sa ƙasa ya inganta. Abin mamaki Malikiya ba su faɗi wannan ba. Kun gani wannan shine adalci, ba wai dan mazhabar ka ta ce kada ka yi abin nan ba, bata faɗi abin da wata magana ba, kai kaga hadisi ingantacce ka ƙi bin shi. To su waɗanda suka je ba su yi maganar sa ƙasa ba, meye uzurin su kuma? Har wa yau ya ce wa qad i'tazara al-qa'iluna bi anna at-tatrib ghayra wajib. Su wane? Malikiya. Dalilin da yasa suka ce mun ji za a sa ƙasa amma ba wajibi ba ne, meye uzurin su, meye hujjar su? Suka ce bi anna riwayat at-tatrib muttariba. Jama'a, ku bani aron hankalinku a nan. Magana ce za a yi ta usulul fiqh. Usulul fiqh yana da sha'awa, ko kuma kana iya applying ɗin usulul fiqh ko day to day affairs naka. Dalilin da suka kawo na cewa sa ƙasa ba wajibi ba ne, suka ce saboda ruwayar da ta zo ta cewa a sa ƙasa muttariba ce, tana rawa. Me rawar da take yi? Wata rana li'annaha dhukira bi lafzi ulahunna, wata ruwaya sai a ce ulahunna bit turabi, wa bi lafzin, ga wani lafazi a ce ukhrahunna, wa bi lafzin a ce ihdahunna, wa fi riwayatin a ce as-sabi'a, wa fi riwayatin a ce as-samina. Yanzu riwaya nawa? Ulahunna, Aula min at-tarjihi. A haɗa kan hancin maganganu guda biyu a yi aiki da shi ya fi daga me tarajja. To kun ji magana ɗaya da malam yayi, ya ce an karɓa musu na farko amfani da ƙasa ɗin nan ko so ɗaya kai yayi. Sannan na biyu, hujja ta biyu ta karɓa ma Malikiya da suka ce sa ƙasa ba wajibi ba ne. Ya ce wa bi anna ihdahunna mubhama. Kun gane? Wannan magana da ake yi, ruwaya nawa muka ji? Biyar ko? Kuna tare da mu? Ta ɗaya aka ce ihdahunna, ta biyu aka ce akhiruhunna, ukhrahunna, ta biyu aka ce mi? Ihdahunna, ta uku aka ce as-sabi'a, ta huɗu ko? Ta biyar aka ce as-samina. Yace to duk cikin waɗannan ruwayoyi ɗin ihdahunna mubhama. Ɗaya daga cikin su is unspecified. Ba a faɗi ba, an ce ɗaya daga cikinsu. Kun ga ba a yi ba specification ko? Ba a faɗi haƙiƙanin ina ne za ka yi ba ko? Mun ji, mun yarda da wannan. Ba an ce ihdahunna ba? Ɗaya daga cikinsu ko? Ba a ce ga inda za ka yi ba, mun ji, ba a fassara ba. Wa ulahunna muayyana. Ita kuma da aka ce e ulahunna, ta ɗayansu, an ayyana ko ba a ayyana ba? To ga wannan ba ayyana ba, wannan an ayyana. Ita kuma ƙa'ida take, wa kazalika ukhrahunna, ita ma ukhrahunna an ayyana aka ce ta ƙarshe. Wasabi'a ita ma an ayyana aka ce ta bakwai. Wasamina an ayyana aka ce ta takwas ko? Cikin ruwayoyi biyar da malikiya suka ce muttariba, wa'annan ruwayoyin guda huɗu sun waɗi specifically inda za a ne, inda za a sa ƙasa. Guda ce kawai bata faɗi inda za a sa ƙasa ba. To yadda ƙa'ida take a usul, wa muqtada hamlul mutlaqi ala al muqayyadi an tuhmala al mubhama ala ihda al marrat al muayyana. Magana ce ta usul fiqh. Yadda ƙa'ida take, in abu ya zo ya bai specifying ba, wani ya zo ya specifying, to sai a ɗauki wannan da ya fassara, wanda ya shiru. Kun gane ko? Sai shi wanda ba a fassara ba, sai wancan mai fassara sai ya fassara wannan. Akwai shi cikin nassoshi na Alƙur'ani da yawa da cikin nassoshi na hadisi. Can da Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana a ɗiyauta, fatahriru raqaba. Nan ba a faɗi ba. Amma a wata nan ya zama mubham, amma a ko kuma ya zama mutlaq. A wata aya sai aka ce raqabatin mu'mina. To sai ka ce na akwai contradiction? Babu wani contradiction. Wannan ta yi shiru ta bar shi generally, ita kuma wannan ta yi ne, ta yi specify. To yadda ƙa'ida take, idan wani abu ya yi generalizing, wani ya specifying, sai a ɗauki wanda ya specifying. Bari mu buga wannan misali ga mu'amalolinmu na yau da kullum. Mun gane ko? An gayyace ka a wajen wani taro, sai aka ce cikin ƙa'ida ka zo da babbar riga ɗin nan taka, ka zo da me? Babbar riga. Kai kuma kana da babbar riga ja, kana da baƙa, kana da wace iri. Kun gane? Kun ji wannan? Yanzu ya zama mubham. In ba wata magana za ka je ba da babbar rigar ka ba, sai ka ce to ai cewa kai in zo da babbar riga, ni kuma ina da babbar riga ta kai 10. Don haka 10 ɗin zan sawa, sai ni ga bai yiwa in sa babbar riga 10, sai ni zo haka. Ba haka Malikiya suka ce ayi ba? Ka ayi amfani da wannan tunda an kasa ganewa ko? To yanzu cikin kafin buki ɗin nan wannan taron sai aka aiko ma da takarda ta tunatarwa, in za ka zo, ka zo da babbar rigarka baƙa. Do Allah, me za ka yi a nan? Waccan leta da aka aiko maka wadda ta zama an yi generalizing har ka shiga rikici, har kana tunanin in za ka zo ba da babbar riga za ka zo ba. To yanzu leta ta ƙarshe ta tunatarwa ta faɗa ma baƙar riga. To don haka yanzu sai ka ɗauki wannan leta ta ƙarshe, wannan magana ta ƙarshe ta fassara waccan da ta baka rikici. Mafhum? Mun gane? To shine nan malam Inda za a yi ba. Wanda aka ce mi ɗaya daga cikinsu, amma sauran guda huɗu, guda ta ce a farko, guda ta ce a me a ƙarshe, guda ta ce wanki na bakwai, guda ta ce wanki na. Mun ji wannan, amma har yanzu akwai sauran aiki. Dan shi nace ku aje hankalinku ku gano wannan. Yanzu tunda mun gano, ashe za mu fassara waccan ruwayar mubhama da wannan wadda ta zama mufassira ko? To shine mala ya ce nan a ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan guda huɗu a fassara waccan ko? To don haka nan idan muka ce idan kare ya yi lallage a kwanon ɗayanku, ya wanke shi wanki bakwai. Kun gane ko? Ya wanke shi wanki bakwai. Daga cikin wanki bakwai, ɗaya daga cikin wankin nan ya zama akwai ƙasa. To yanzu muna da damar mu ɗauki ta ɗaya, sai mu ce ɗaya daga ciki, wannan hadisi ya fassara muna ta ɗaya ake nufi. Wannan hadisi ya fassara muna ta ƙarshe. Wannan hadisi ya fassara muna ya ce ta bakwai. Wannan ya ce ta takwas. To akwai aiki da ya rage mana. Har yanzu muna cikin rikici. Dan dai dole guda ce za ka yi ko? To yanzu ya za mu iya specify? Yanzu mun gama da wancan wanda bata fassara ba ko? Yanzu mi za mu zo mu yi aiki akan shi? Waɗannan ruwayoyin guda huɗu. Mu gano wace ce haƙiƙani ake nufi. Ta ɗaya ko ta ƙarshe ko ta bakwai ko ta takwas. Sai mala ya ce nan, wa ruwayatu ulahunna. Ruwayar da annabi ya ce ulahunna bit turabi, na farko arjahu, ta fi zama mafi rinjaye min haisul aksariya. In ana considering na malaman da suka ruwaito hadisin nan, gaba ɗaya yawan malamai wanda suka ruwaito wannan hadisi sun ruwaito shi da ulahunna sun fi yawa. Kun ji dalili na ɗaya? Dalili na biyu, wal ahfaziyya, wajen itiqani da harda, ba hadisi mahfuz yake nufi nan ba. Akwai hadisi da ruwaya mahfuza. Wal ahfaziyya, in ana magana ka ɗauki waɗannan waɗanda suka ruwaito wata ruwaya, ka ɗauki waɗanda suka ce ulahunna min haisul harda, sun fi su harda. Kun ji dalili na biyu? Wa min haisul ma'ana. In ma kana magana ga ma'ana, idan kare ya yi lallage ga kwanon ɗayanku, ku wanke shi wanki bakwai, ta ɗaya da ƙasa, ko kuma mu ce ɗaya daga cikinsu da ƙasa, ko ta bakwai da ƙasa, ko ta takwas da ƙasa, ko ta ƙarshe da ƙasa. Ya ce ruwaya ta ɗaya da ƙasa ta fi ma'ana, saboda me? Ya ce li'anna tatrib al-akhira yaqtadi al-ihtiyaj ila ghaslatin ukhra li tanzifi. Saboda in muka ɗauki, mun ji wannan, in muka ɗauki ruwaya can ta ƙarshe, muka ce na ƙarshe ɗinsu a thamina, kamar da ya zo hadisin Abdullahi bin Mughaffal, to still ba wanki bakwai za ka yi ba. Sai ka sake buƙatar wani wanki, ka sake wanki, yanzu ya zama ta tara ma. Don haka ga ma'ana, jama'a, wani tufafi ne za ka wanke. Kana son wannan kayan kai musu saɓi uku. Mala haka ne ake cewa saɓi uku ko? Saɓi uku. Don Allah, saɓin farko ba shi ya kamata in dai za ka sa, ka sa sabulu ko ka sa abin nan omo ba? Ka ce na ƙarshe za ka sa omo, wahi ma'ana. Wanda lokacin da dauɗa ɗin nan take, kun gane ko? Ake son a gusar da abin nan. Saboda in ka ce sai na uku za ka sa omo, still kana buƙatar ka ƙara yin wani huɗu don ka wanke omo ɗin nan. Don haka ta ɗaya ya kamata, ta fi ma'ana. Ko ga ma'ana ka ɗauka, a wanke kwano wanki na farko a sa ƙasa. Don haka duk na biyu, na uku har zuwa na bakwai ruwa ne za a sa suna ƙara wanke ƙasa ɗin. Kun gane?
Don haka shi cikin ruwayoyin nan guda biyar, guda ita bata fassara ba. To sai mu ɗauki ɗaya daga cikin ruwayoyin nan guda huɗu da suka zama sun fassara, sai su fassara mana wancan. An gama da wancan ko ba a gama da ita ba? Ita ka an gama da ita. Saura nawa? Saura huɗu. Huɗu ɗin nan, guda huɗu ɗin nan gaba ɗansu ta cewa a wanke na farko, malaman da suka ruwaito na wanki na farko sun fi har da su tafi ƙarfi. Sun fi kowane yawa, sun fi yawa. Kun ji biyu? Sannan na uku, ga ma'ana ma, in common sense, ya fi kamata a ce a wanke farko, don musulunci abin nan shari'a tana tafiya da hankali. Mutane cewa wai addini shari'a saɓanin hankali, a'a, ko da mai magana na ano wani hankali, hankalinka kai ne, amma duk abin da ka gani shari'a ta zo da shi to yana dacewa da hankali. Sai dai kai hankalinka, kusuri na hankalinka ne ba zai iya dacewa, bai ganin haka. Amma duk abin da Allah ya kawo, wallahi ya dace da hankali. Amma hankalin wa? Akwai mai average hankali, akwai mai low, akwai wanda hankalin shi ya abin nan. To don haka yanzu wannan ruwaya ta cewa farkon su ita za mu ɗauka, sai mu aje sauran ruwayoyi nawa? Uku. Wace ruwaya uku? Wadda ta ce ɗaya daga cikinsu, sorry, wadda ta ce ta ƙarshe, da wadda ta ce ta bakwai, da wadda ta ce ta takwas. Kun gane da aka fitar da fiƙihun ɗin nan? To don haka idan kare ya yi lallage a kwanon ɗayanku, a wanke shi wanki bakwai. Wankin nan bakwai, wankin farko za a wanke. Kun gane? Ya aka yi kace wankin farko, ya za ka yi da sauran ruwayoyi? Wata ta ce bakwai, wata ta ce takwas, wata ta ce ta ƙarshe. Ruwayar da ta ce ta farko malaman sun fi yawa. Wanki na bakwai ko shi yana independent. Kun gane? Malam ce wa zahiru hadisu Abdullahi ibn Mughaffal. Zahirin hadisin Abdullahi ibn Mughaffal annahu kharijun an. Wankin nan na ƙasa shi daban ne, baya ciki. Saboda ku duba gashi nan hadisin Abdullahi ibn Mughaffal. Mun gane yake cewa idza walaga al-kalbu fil ina'i faghsiluhu sab'a marratin wa atbi'uhu thamina bit-turab. To zahirin hadisin Abdullahi ibn Mughaffal, wording na wannan hadisin yana nuna cewa sa ƙasar bai ciki, is not counted, shi daban yake, independent yake. Kun gane? Kuma mala ya ce wa huwa arjahu min gairi. Hadisin Abdullahi ibn Mughaffal, duk waɗannan hadisai in ana magana ya fi su kuma inganci. Lima arafta fi ma taqaddama, kamar da ka sani abin da ya gabata. Saboda hadisin Abdullahi ibn Mughaffal, dukkan aljama'a waɗannan malaman hadisi sun rawaito shi, waɗannan Imam Ahmad, Imam Malik, wannan malamai guda shidda masu asihahu sitta sun rawaito shi. Bukhari ne kawai bai ruwaito wannan hadisin ba da Imam Tirmidhi. Wannan hadisi na Abdullahi ibn Mughaffal. Amma Imam Ahmad ya ruwaito shi, Imam Muslim ya ruwaito shi, Imam Nisa'i, Imam Ibn Majah, kai hadda Ibn Abi Shayba ya kawo shi, da Imam Darimi ya kawo wannan hadisi, da Imam Daraqutni, da Abu Awana, da Imam Al-Baghawi fi Sharh Sunna ya kawo wannan hadisi, da Imam Al-Baihaqi fi Sunan Al-Kubra, duka ya kawo wannan hadisi, kuma dukkan su sun tabbatar da wannan hadisi ingantacce ne. Don haka hadisin Abdullahi ibn Mughaffal, in ana magana inganci, duka ya fi sauran inganci. Don haka idan aka zo jama'a wajen rajjahawa na magana hadisi, wannan ya kamata mu ɗauka wanda ya inganci in har sun samu ne inda za ka ji maganar hadisi abin nan, to in babu contradiction, wannan hadisi ya inganta, wannan ya inganta, duka sun tafi akan marma wahid. Amma idan aka samu contradiction, abu na farko da za a duba wane fi inganci kafin a tafi wata hanya ta tarjihi. To don haka nan a nan kamar malam impliedly, a kaikaice, yana son ya ce muna magana gaskiya wankewa bakwai za a yi, amma sa ƙasa ɗin nan ba a counting ɗin shi as wanki, shi daban yake. In ka haɗa kamar ya zama wanki takwas. Kun Na waɗanda suke ɗaukar kare suna sawa a cikin gidajensu, wai yanzu har kare ke akwai wai na falo jama'a. Akwai wani kare na nan in ya shekara 70 bai girma. Mun gane ko? Wani nan tsadar gare shi. Yana yawo cikin abin nan, wai abin da suke ce ma ko companion ko mi suna son abin. Najasa ne. To yanzu za mu gama magana annabi da sallallahu alaihi wasallam dan ka san kare ba abin ajiyewa ba ne. Wai wannan karen jama'a, wai shine wasu suke magana su ci fa. Har sun ci ma. Har sun ci. To can maganar da ya ya ce qauluhu, can da ya faɗa a cikin hadisin da ya kawo ɗaya daga cikin ruwayoyin wannan na hadisu ina duhuru ina ahadikum, ya ce ma baluhum wa balul kilab, me ya dame su da kuma al'amarin kare? Fihi dalilun, mala ya ce dalili ne ala tahrimi qatlil kilabi, akan haramcin kashe karnuka. Amma mu sani wa qad ishtahara, ya shahara fi sunna, a cikin sunna annabi, iznuhu, izinin annabi sallallahu alaihi wasallam bi qatlil kilabi. A can farko farkon musulunci annabi ya yi umarni na a kashe karnuka. Daga baya kuma annabi ya hana. Kun san ana shafe hukunci saboda wani dalili. A wani hadisi annabi yake cewa kuntu amartukum an ziyaratil qubur, lakin fazuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. A can da lokacin da imani bai yi ƙarfi ba a cikin zukatan jama'a, ina hana ku ga ziyartar kabaruka, amma yanzu imani ya ƙarfafa a cikin zukatanku, ku je ku ziyarci makabarta dan makabartun ne dan suna tuna muku lahira. Kun ga ashe akwai abrogation da ake cewa ko shafe hukunci. Kun gane ko jama'a? To nan ya ce a can ya tabbata ga sunna ana kashe karnuka. Dalilin kuma da ya kawo haka, wa sababu zalika, dalilin haka kama fi sahihi Muslim, kamar da ya zo a cikin sahihi Muslim, annahu wa'adahu Jibril alaihi salam, sayyidina Jibril alaihi salam ya wa annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawalin cewa zai zo ya same shi, an ya'tiyahu, ya zo mashi, falam ya'ti. Sai ya zama annabi ya yi ta jira, Jibril bai zo ba. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma wallahi ma akhlafani. Ina gaya muku wallahi abin ban mamaki, Jibril bai taba ce min zai zo ba, bai zo ba. Amma yanzu gashi ya ce zai zo, bai zo ba. Kai kan dai fa zalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, annabi ya kashe yini yana jira, yawmuhu zalika, wannan yinin gaba ɗaya annabi yana tawakku'i na zuwan sayyidina Jibril. Ana haka sai summa waqa'a fi nafsihi jarru kalbin tahta fusqatin. Sai annabi ya, sai abin ya mai ɗan dare, ya ɗasa mashi a cikin rai, ya tuna akwai wani kare a ƙarƙashin wata rumfa, fustat. Mun gane ko? Kare na jar, malamai suka ce abin nan ɗan kwikwiyo. Jama'a, wanda irin kare ake ce ɗan kwikwiyo? Ɗan ƙarami. Yes. Fa amara, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni bihi da wannan karen, fa ukhrija, ya ce a fitar da shi daga gida. Ana ko fitar da shi, ka ji iko Allah, fa atahu Jibril, sai sayyidina Jibril ya zo. Fa qala lahu, sai Jibril ya ce, sai annabi ya ce ma Jibril, qad kunta wa'adtani. Ya Jibril, ka min alƙawarin cewa za ka zo, ina ta jira. An talqani, ka zo mu haɗu. Da annabi yana farin ciki da zuwan sayyidina Jibril alaihi salam. Dan duk ya zo rahama ce. Mun gani? Ko ya zo da hukunci, ko ya zo da wata bushara. Ya karantar da annabi, shine malamin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An talqani albariha, kai min alƙawarin zaka zo jiya, shine albariha. Mun gane? Me bambancin albariha da al'ams? Bariha malaman lugha suka ce tafi, idan aka ce albariha jiya da dare. Kun gane? Amma an ka ce ams generally yana iya ɗauka jiya da daddare, kai kan jiya dai kawai, jiya da azahar, jiya da kawai. Kun gane? Faƙali, sai ce mai ajal, eh haka ne, shi Jibril ya ce mai lalle haka ne, na ce zan zo amma ban zo ba.
Ma in ta zo daga ƙauye da karenta, idan tana tsaye da kare yana bin ta, sai su yi ni mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, sai su kama karen nan su kashe shi. Sai na Jabir. Amma bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani, ya ce daga yanzu kada a sake kashe kare. Yanzu dai mutane sun fahimci najasar kare, sun fahimci kare ba abin ajewa ba ne, ba abokin tafiya ba ne. Don haka sai da uzuri wanda ya zo a cikin hadisai. Uzuri shine dalilai guda uku. A kare na gadi, kuma ba fa gadi na son rai ba, irin wanda abin nan kuna cikin estate akwai masu gadi da kowa, you are secured, amma kawai dan dai son abin nan sai ka kawo kare wanda babu makawa sai ka kawo shi. Da kare na abin nan shuka, shine wanda zai tsare maka gona, mun gane ko? Ehen. Da kare kuma na kiyo. Na kiyo ɗin nan, in aka wa kare abin nan tarbiyya akan yayi kiyo, yana iya zuwa da su ya je daji da su ya dawo, ya raka su, ya hana wata mugunyar dabba ta zo ta abin nan nasu. Sannan har raƙumai, wani ke gaya mana har raƙumi kare na iya zuwa kiyo da su. Dan da raƙumi ya zo ya kauce, sai ya kama mishi abin nan haushi, in ya kiya ya je ya cije shi, ko da ya ga zai shiga abin nan cikin shingen wani ya abin nan nasu. Ai Allah madaukakin sarki ya gaya mun tu'allimuna waɗanda ku karantarwa, karantarsuwa, waɗanda masu ilimi. Ashe ko dabba, ku duba dabba, duk da zaman kare walaƙantaccen dabba, amma saboda darajar ilimi malamai suka ce sai ya zama gashi an sa idan ma ya kashe wannan ne da bai da tsarki fa, najasa fa, wanda in ma ya taba abu sai an wanke shi wanki bakwai fa, sai ma an sa ƙasa fa. Amma fa saboda darajar ilimi, in ya zo saboda an karantar da shi, in ya kashe maka dabba ko da ta mutu ya halatta ka ci. Don haka ilimi ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya darajanta ilimi, saboda daraja ta ilimi ya zama wahayi na farko, wahayi na farko da sauka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine ku nemi ilimi. Iqra, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To nan mala ya ce, wa qad aqada al-Jazimi, Imam al-Jazimi ya kulla babi fi i'tibar a littafin shi na al-i'tibar. Shi wannan Imam al-Hazimi babban malami ne na hadisi, ana kiran shi Abubakar al-Hazimi Zainuddin, kuma ba Shafi'i ne. Ya mutu a shekara ta 548. Shi Imam al-Hazimi an haife shi shekara ta 548, ya mutu shekara ta 584. Malamin hadisi ne kuma malamin fiqh. Yana da littafi wanda yake kira al-i'tibar fi an-nasikh wal mansukh min al-athar. Al-i'tibar fi an-nasikh wal mansukh fil athar. Wannan min al-athar. Wannan hadisi ko wannan littafin yana kawo a hadisai waɗanda suka shafe wasu. A can da an yi umarni da wannan, amma yanzu an yi hani. Ko a can da an yi hani, amma yanzu an halatta. Kai kan hadisan da wasu suka shafe wasu, don shi nuna maka cewa babu contradiction, babu cin karo ga hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan farkon musulunci ne, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka misali. Yanzu kuma an yi hijira, wannan hukuncin an shafe shi. Shine yayi littafi al-i'tibar fi nasikh wal mansukh min al-athar, Imam al-Hazimi. To ya kawo wannan magana, ya ce Malam Imam Shaukani ya ce wa qad aqada al-Hazimi fil i'tibar lidhalika babun, ya kulla babi. Wa sabata anhu sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam at-tarkhis fil kalbi, sauƙaƙawa ga kare. Wani irin kare? Fi kalbi saidi, ga karen farauta. Farauta, in za ka yi farauta, ka je da kare ya maka farauta. Wa zar'in, da na gona na shuka. Wal mashiya, da na dabbobi. Wannan kare uku. Sannan wal man'u, ya tabbata har wayo ga sunna hani.
Musulmi da karanta so da musulunci ta a musulunci ya karantar da mu, kare abin kyama ne, ba abin sho ba ne, ba abin yawo ba ne, ba abin kawa ba ne, ba abin ado ba ne. To duk wanda ya aje kare ba ɗaya daga cikin waɗannan karnuka guda uku ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kullun sai an zabtare mashi wani ƙira, wani gungume, wani babban foshin na ladashi a kullun in ma yana da shi. Can wani sahabi ya fassara muna wannan kira ɗin, ya ce kamar girman Uhud, ina ga Abdullahi bin Abbas ne ko, kamar girman dutsen Uhud. To yanzu kullun jama'a, ina ma ka je ka yi aiki, kullun a zabtare lada yawan girman Uhud a cikin ladanka, kaga ai ma bashi za a yi ta biyo ka. Wal iyad billah. Wa thabata anhu, ya tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, al'amru bi qatl al-kalb al-aswad al-bahim zinnuqataini. Har wa yau ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kashe kare baki, bakin kare wulik, baki wulik, zinnuqataini, wanda yake da ɗigo biyu ga huskar shi. Nan malamai suka ce wannan zunnuqataini ba lalle ba ne, amma Annabi ya faɗi wannan saboda mafi yawa kare za ka gani wanda yake baki kirin nan da wahala ba a samu wannan a ɗigo biyu ba a fuskar shi. Amma daɗa yana da wannan ɗigo ɗin ko bai da, kamar da Imam Ibn Hajar ya kawo, a ko baya da, kare baki ƙari normal kare, amma baki in particular. Wa qala, Annabi ya ce innahu shaytan, shaytan. Bal ma Imam Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ya kawo ra'ayi na malamai daban-daban akan cewa in bakin kare ya gitta ma wala sallah, ya gitta ma kana sallah gaban sallah ka kare, sai ka sallame ka sake wata. Annabi ya ce shaidan ne. To nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shaidan ne, haƙiƙanin shaidan din dai ko kuma me? Magana mafi sauƙi shine malamai suka ce shaidan dama duk wanda sharrin shi yayi yawaita ana ce mai wani shaidan ne. Shaidani ko ga Hausa suna cewa wannan shaidani ne. Ba wai ana nuhin cikin jikokin shaidan ba. In kuma mun ɗauki fassara ta biyu, a wanda har wa yau sharrin shi ya abin nan, kamar da Allah ya ce shayatinal ins wal jinn, akwai shaidannu cikin mutane, akwai cikin aljannu. To shi ma wannan ko cikin karnuka shi ma irin wannan shaidan ne, kamar da shi ma cikin mutane akwai shaidan, shi ma wannan baƙin kare din shi ma shaidan ne. Kun gane ko jama'a? To don haka an siffanta shaidan, an siffanta shi da wannan. Fassara ta uku, malamai suka ce mahi yawa dabba wadda take baƙa ƙirin, shaidannun aljannu sun fi son su shiga cikin ta su dulmaya. Yanzu baƙan Musa, kusan Musa yawa mage, in ga baƙan mage ga farin mage, in aljani zai zo baƙan magen nan zai shiga. Baƙin jaki, baƙin kare, baƙin bunsuru, duk waɗannan matsafa da su suke tsafi ba. Ka taɓa jin an yi tsafi da abin nan da farin jaki? A'a, sai dai baƙin jaki. To don haka shi kare bayan ƙi da aka ƙina shi, da muni nashi, da najasa tashi, kuma ga ƙarin wannan baƙin wulik, babu wata rahama gare shi. Wal iyadu billah. Mun gani? Mala ya ce walil bahsu fi hadha mawdin akhar, game da magana na kare da hukunce-hukuncen da suke wannan na aje na sallar mutum ta ɓaci idan kare ya wulga a gaban shi ko bata ɓaci ba, da maganar kashe baƙin kare, da maganar cewa kare haƙiƙanin shaiɗan ne ko ba shaiɗan ba ne. Malam ce wannan a can gaba, walil bahsu fi hadha mawdin akhar, binciken da za mu yi akan wannan yana gaba, yana wuri can gaba. Laisa hadha mahalluhu, don haka ba nan ne ya kamata mu tattauna shi ba. Me ya kamata? Ya ce fal naqtasir ala hadha al miqdar, mu tsaya akan wannan. Wa sayati al kalam ala zalika Babin mu na gaba. In ka goge ta yi. Akwai wanda yayyafi ne kawai za ka yi. Kun gane ko? Akwai wadda wankewa ne za ka yi. Akwai wadda in ta bushe, in najasa ce, in ta bushe ta yi. To amma ku duba, duk cikin najasoshin nan ba wadda najasar da take mugallaza, kai ko jinin haila bai kai najasar bakin kare. A jinin haila an ka wanke shi da ruwa mai tsarki, abin da ya tsarkaka ba shi kenan ba. Kai ga ma ɗan alamun shi ana gani. Ya halatta mutum shi wanki amfani da kayan. Amma na kare fa? Don haka kuma wannan shine zai tabbatar mana mu'ujizan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bincike na zamani ya tabbatar da cewa yawun kare yana da wani bacteria, wasu ƙwayoyin cuta waɗanda waɗannan ordinary detergent da muke su Omo ɗin nan ba su gusar da ita. Ƙasa kawai take da wannan element, take da wannan sinadari na kashe wannan ƙwayoyin cuta ɗin. Allah. Haka wani zai tambaya ya ce, "Ah, to me, in an ce wannan, me yasa ba za mu sa a Omo ba ko mu samu wani spirit da sauransu?" To ƙasa ɗaya take da wannan. Mun gane? Wanda shi ke tabbatar da mu'ujizan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun ce a karatunmu wanda ya gabata cewa akwai wani experiment muka ga wasu na yi, ko ya tabbata ko abin nan a internet, kare, bakin kare da aka sa shi ga microscope ɗin nan. Kusan microscope zai girmama abu, zai zooming ɗin shi wajen in ana so 1000 ko 10,000. Komi ƙarancin abin nan zai fita, gwargwadon da aka abin nan, sai ga su wasu ƙwayoyin cuta a cikin yawun kare wanda babu su a sauran dabbobi. Don haka, insha Allah, nan za mu dakata. A fatar abin da muka faɗa daidai, ya Ubangiji, ya Allah, ka ba mu ladashi, ka kuma ba mu ikon aiki da shi. Kuskure, ya Ubangiji, ka shafe cikin zukata kuma ka gafarta mana. A bari, kamar ko tambaya? Allah saka alheri. To bayan wannan kuma, wani daga cikin bayan Allah ko wanda sai muna littafi wannan Nailul Awtar, a kusan nuska nawa ce? Nuska 10. Allahu akbar.
Masha Allah.
Nuska 10. Kowace nuska abin da mujalladi nawa take da shi? Kowace nuska mujalladi 6, mujalladi 60 kenan. Allahu akbar. Mujalladi 60. Muna fatan, muna roƙo ga Allah, wannan bawa, ya Allah, ka ƙara ma dukiyar shi albarka. Ya Allah, ka mai mashi mamai, ya Allah. Na'am.
Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum.
Yanzu mutumin da ya rungumi kare.
A bari mu gama magana wannan. Sorry, ya haƙuri, ba shi loudspeaker. Wannan bawa naka, ya Allah, ka ƙara dukiyar shi albarka. Ya Allah, ka taimake shi. Kuma Allah ka ba mu ire-iren su. Wannan shi ake so, Muna fata shi muna abin nan, kaga kila in ya yi musharaka, in ma yana tare da mu ya fi da yawa cikin mu, dan shi ya ɗauki biyu, ya zama mai so kuma mai wanda ana yi. Allah ya sa albarka. Don haka mun shawara da malaminmu cewa ya za a yi da wannan. Idan muka ce mu ɗauki nuska ɗin nan guda 10, wa za mu ba? Yanzu da a ce littafin abin nan kwafi abin ga mujalladi ɗaya ne, to muna iya raba su cikin sauƙi, sai mu duba wani da wani muna yawan ganin shi yana zuwa karatu kuma bai da littafi, sai mu bashi. Amma yanzu huɗu ne. Sannan in muka sa nan ya yi yawa, amma dai malam ya kawo shawarar cewa a bar shi a masallaci, duk aka zo wannan mujalladi na farko ɗin a fitar da shi, duk mai buƙata sai ya ɗauka. Kun gane kamar da aka yi da sauran littattafai ko? Ina ganin Sahih Targhib wa Tarhib na Sheikh Malam Haifan shi ma haka ake ko? To ko shi yanzu kun ga an samu kwafi 10. Idan aka samu wani ya ƙara wasu 10, sai a kwashe wannan sauran a kai su kila cikin su ɗin masallaci, sai ya zama mujalladi ɗaya ɗaya ne kawai. Kun gane ko? Dan kada a cika wurin, ko ba haka ba? Ehen. To don haka Allah saka mashi alkhairi. Kuma shi wanda ke son ya mallaki nashi, a nan akwai wajen sai littattafai nan na ta masallaci maktaba, akwai Malam Musa na sai da su, kana zuwa ka sayi naka kwafi. Shi daɗin naka kwafi wanda ba na masallaci ba, komi kake so za ka yi ta'aliki, amma na masallaci kaga ba za ka yi ba. Don haka ina encouraging ɗin mutane, ku yi ƙoƙari ku sayi naku. Insha Allah in ka bi wannan littafi ba a gama shi in dai kana da yawancin rai baka zama malami ba. Insha Allah. Sai dai wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Allah ya sa mu dace. To malam, tambayar ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, mutumin da ya rungumi kare.
Na'am.
Zai iya sallah da kayan?
Da kayan?
Eh, kayan gaba, kayan jikin ka wanda ka rungumi kare.
To, wanda ya rungumi kare zai iya sallah da kayan? Na farko ba ku manta ba, karatunmu na baya mun yi magana inda aka ce in har bakin kare da ya zama shine ashrafu ma fihi, abin da ya fi mahi daraja a jikin a baki, a jikin ɗan adam, ba baki ba ne. Mahi abin da ya fi zama ashraf cikin jikin mutum shine kan mutum. Kun gane? Shine me? Kan mutum. Cikin kan mutum abin da ya zama ashraf shine baki. Yanzu ba komi za ka yi shi shiga bakin ba. Haka ne ko ba haka ba? To in shi bakin nashi ya zama najasa, majority na malamai suka ce wa min babi aula sauran jikin shi ya zama tabi'u ga bakin nan nashi. Don haka shi ma jikin kare najasa ne. Wa bittali zuha wa gumi na kare shi ma najasa ne. Kun gane? Amma kada ku manta, zufa na kafiri ba najasa ba ne. Innamal mushrikuna najasa ta ma'ana malamai suka ce. Dan in najasa ta ainihi ce ake nufi physical, yanzu idan ka shiga layi a banki da kai da kafiri, Mr. Okonkwo yana gabanka, Mr. Emeka yana bayanka. In ka fito fa ana ta turereniya, zuhan shi ya taɓi abin nan, in ka zo kayan nan ba za ka yi sallah da su ba, sai ka je ka cire su kayo. To amma cikin rahama Allah, kafiri jikin shi ba najasa ba ne, ma'ana ake nufi. Kun gane ko? To amma shi kare jikin shi ma najasa ce. Don haka sai mu dawo maganar karen. In har runguma shi kai wannan najasa ɗin, tunda ba ruwa ba ce, busassa ce. Kun gane ko? Mina ne? Jikinka yana da tsarki. Amma da a ce kuna cikin rana ne, ka ɗauki kare, ka rungume shi, da guminka da gumin shi abin nan. Kun gane? Gumin shi ya taɓa kayanka, to ka sani yanzu kayanka bai da tsarki saboda me? Saboda gumin kare ya sami kayan tufafinka, don haka sai ka wanke shi. Amma in just abin nan busassan najasa ce, wannan ba ta da. Mun gane wannan ko? Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙarin bayani?
Malam.
Na'am.
Kamar mafarauta da suke zuwa daji farauta.
Ta.
Kamar mafarauta da suke zuwa daji farauta.
Eh.
Kare yakan iya kashe dabba kafin su inda dabba take.
Eh.
To sa iya ci ko ba sa iya ci ba?
Malam ya ce wanda suke zuwa daji farauta da kare, kare kan kashe dabba kafin su je. Shin idan ya kashe dabba nan za su iya ci? Yes. Sharaɗi ya zama ka aika shi. Sannan sharaɗi na biyu ya zama ka karantar da shi. Ordinary kare na gida wanda ba a koya ma farauta ba, idan ya kashe dabba ba a ci. Ka gane? Irin wanga karnukan, abin nan, ajibota ɗin karnuka ɗin nan. Kun gane ko? In suka kashe abin nan ba a ci. Kun gane? Haka idan baka aika shi ba, ba a ci. Duk da cewa wasu malamai sun yi ɗahiri na cewa idan ka saba mashi da ya ga dabba ka aika shi ko baka aika shi ba shi tafi, ka yi mashi wannan training, to za ka iya ci. Amma in baka yi mai training ba, yadda ya kashe ba za a ci. Na uku, ya zama da ya kashe bai ci ba. In ya kashe ko kayan ka zo ka same shi ya hau abin yana ci, to ba kai ya kama ma, kan shi kama, don haka ba. Sharaɗi na huɗu, wanda wannan ba am ne ba, ko sun ce sai ka ce bismillah. In baka ce bismillah ka aika shi, in ya kashe ba za ka ci ba. Amma in bai kashe ba da sauran rai sai ka ce bismillah ka ida yanka abinka. Ka ji wannan sharuɗa ko? To su ne. To don haka a taƙaice in wannan sharuɗan sun cika shi kenan, insha Allah.
Malam, dangane da maganan kare kuma baƙin kare, idan mutum yana sallah ya wuce ta gaba.
Na. Eh.
Ko da sutura ko babu, shi kenan sai mutum ya wanke.
Eh, ai abin da ke nuhi, in ya wuce tsakanin sutura ɗinka, ai sutura ita ke hana wannan. In babu sutura ya wuce a gabanka, kun gane? Ya za mu zo game da magana nan, khilaf ne tsakanin malamai. Tsakanin ba, in akwai sutura wannan shi kenan, amma babu sutura, ko ya shigo cikin sutura ɗin, ka gane, to wannan shi ne ake magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Akramakallah.
Sa wannan.
Akramakallah, wurin wankin nan biturabi.
Eh.
Wannan da aka ce wa afiru sami.
Eh. Wa afiruhu thamina.
Na. To wurin wankewan ana sa ruwa ne a cikin ƙasan a wanke, ko kuwa ka san akwai abin da ake wani lokaci idan najasa ya shiga kwano, ƙasan ake sawa a katse, a katse, a kurkurje, a kurkurje, a zidda.
Eh. Eh.
Sannan sai a sa ruwa a ɗaure, a sa ruwa a ɗaure. To ruwan ake sawa da ƙasan a cukuɗa a wanke ko kuwa?
Na, malamai sun yi magana akan wannan. Shin na bakwai da aka ce na sa ƙasa, ya za a sa ƙasa? Mun gane ko? Shin idan muka ɗauki riwaya har wa yau Abdullahi ibn Mughaffal, wa afiruhu buɗewa. Kun san buɗewa, ban sani ba ko kun buɗewa shine ka zuba ma abu, ka yi mai fenti kamar ina wannan tukunyar da tukunyar abinci irin wannan ta ƙarfe. Kun ga yadda mata suke samu abin nan, to shine buɗewa. Akwai malaman da suka tafi haka. Wanda suka tafi akan ka zuba ruwa sannan ka zuba ƙasa, sai ƙasa ta abin nan. Ko kuma ka kwaɓa ƙasar sai ka goga. Duka wanda ka yi, kun gane ko?
Na'am.
Duk wanda ka yi wannan makasudi dai ƙasar ta goga wannan abin wadda za ta lakato wannan me yake da suna, wannan bacteria ɗin, wannan yawon na kare. Don haka duk yadda ka yi wannan, maskutun anhu kuma abin da fi sauƙi. Dalilin malamai sun yi magana akan wannan yadda za a yi. To, tambaya ta ƙarshe. Ba shi wannan, na.
A shiga malam, mu kamar gidanmu akwai kare gaskiya.
Ta.
Kuma mun ajiye shi ne saboda tsaro.
Saboda?
Saboda tsaro.
Ta.
Na magana ya zo yana bin mutum har shi lasan mashi hannu. Malamai sun yi magana akan wannan. Shin karen farauta da aka faɗa a nan da wannan wanda aka ba uzuri, shin yana shiga cikin ɗawafi na waɗawafat kamar da an faɗa ga issue na mage ko bai shiga? Mun gane ko? Wanda shi ya kawo maganar ma yanzu kare kana na farauta, saboda uzurin da aka ba da togaciya a nan, sai ya kamo maka, yayin da ya kamo maka da bakin ne ya riƙa. Mun gane ko? To yana shiga cikin wannan? Magana mafi inganci shine bai shiga, ba kamar mage yake ba. Mun gane ko? An wa mutum a ruksa, ita kuma ƙa'ida a shari'a, ku riƙe wannan ƙa'ida. Jama'a, ina son ku riƙe wannan ƙa'idodin. Ƙa'ida ta shari'a, duk inda ruksa ta zo, mun gane ko? Suna cewa a ruksa muƙayyada gairu mutlaqa. Duk inda ruksa ta zo ba a buɗe ta. Daidai inda shari'a ta ba da wannan sauƙin, ba za ka je ka buɗe abin ba. Don haka ina shari'a ta baka sauƙi? Aje kare. Karen nan me yake tattare da shi? Na aje kare haramun ne. A yawun kare a abin nan najasa ne. To yanzu shari'a abin da ta baka dama ta yi maka sauƙi. Me ta yi maka sauƙi? Aje kare. To yanzu za ka buɗe wannan sauƙin har shi transgressing zuwa ga yawun shi? Ba zai yi ba. To don haka idan ya taɓa, kun gane ko, ya abin nan, in dai har lashe waye, mun gane, ka tabbatar da yawun ya abin nan, sai ka wanke shi. Amma in dan shinshina kawai, wannan bai da wani hukunci, saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, idza walaga, shi kuma walaga wannan abin nan, kun gane ko? Lasa wannan ruwan, wannan shi ne. Kun gane kila ko? Jama'a, kun gane ka'idar nan da nake faɗa? Duk inda shari'a ta yi rukhsa, ta yi sauƙi, ba a buɗe, kuma ba a ƙiyasi. Kun gane? Ba ka ƙiyasi. Daidai inda an ka baka wannan sauƙin, nan za ka bi, nan za ka tsaya. Kun gane ko? Yanzu tafiya. Aka ce idan mutum ya yi tafiya ya ƙasar. Kun gane? Kawai sai ka ce, to tun da dai sauƙi ne shari'a ta yi mini, in na yi tafiya, ba dan sauƙi an ka shar'anta ƙasar ba, sai wannan ruksa sai ka buɗa ta, sai ka ce, to ni dama wahala ka ce ba ka so ka yi, ni kuma yanzu wallahi na gaji. Tun da dai sauƙi ake buƙata,